Raɗi da kai Allah ya tabbatar da kai bil qawli sabit, magana tabbatacce. An Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat, Aisha Allah ya daɗe da qalat ta in kunna alu Muhammad in mukhaffafa innahu abin da ke lamarin da sha'ani mun kasance mu alu Muhammad, wato iyalan manzon Allah, lana muku bishara la mukan zama wata guda ma nan sauƙin nara ba mu kunna mutanen dafa abinci ba. In huwa bai ba abin da muke samu illa tamro, sai dai mu ci dabino amma ruwa. Ma ba zamanin abin malaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma ki ya rasu lan yashba huwa wala ahlu baitihi min khubz shay, ba taɓa samun ranar da annabi ya koshi da mutanen gidansa daga masan shayi ba. An Aisha ta wa Abi Muhammad ibn Abbas na irin wannan hadisi. قال ابن عباس، عبد الله بن عباس، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يبيت النبي كان kwana a gidansa huwa wa ahluhu, shi da iyalinsa. Allah ya yi darare al-mutatabi'ati, ba wai kwana ne ba, kwana a kwana yau a kwana gobe a jere. Ɗawo ya yana ɗamar da cikin sa ɗame la ya ji bai samu a sha abincin mai ba, aka za a kwana da yawa. An haɗa sanar da Allah قال يا ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي bai taɓa ci ba la ko ya ne bisa akushi ba, wala fi sukurajatin ko sukurja ba akushin nan fi wani akushi ne na darma ko jimanin wani akushi na zinariya na bai ci a ci. Wala hubiza lahu, wala hubiza lahu muhaqqahu, ba a taɓa yin masa wa masa a yi romo ba. Wala ra'a shatan samidan katu, bai taɓa ganin an yanka akuya an ga mishi mai mai ba. Mana gano da dai. An Aisha radiyallahu anha, inna ma kana firashu, shimfiɗan manzon Allah galala ya namu alaihi, yana bacci a kansa adamun fata ne. Kashiwu abin da aka cika laifin kaba, in kaba ɗin nan ba wai wani abu mai taushi ba, ba auduga ba. Nan haka aka cika a cikin katifa. Hafsa radiyallahu ta'ala anha qalat kana firashu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shimfiɗan manzon Allah ya zama fi baiti a cikin ɗakinsa misa fata ne mai gashi. Yusnihi, wata rana muka ninka masa biyu na zinten su biyu, idan mun ga kamar abin ya yi rashin taushi sai mu ninka su biyu. Wani ina mu yi bacci a ɗaya kansa. Fasannai na lahu lailatan, wata rana da muka ninka biyu, sannan sai muka ce kai, rashin taushin ya yawa, sai muka ninka su huɗu. Balamma asma, yayin da yawa ya gani, ƙala ya ce ma farashtu miyuni Allah ya lata wai na kuka shimfiɗa mana da daren nan. Wa zakarna zalika, muka ce ai shimfiɗan kare da ninki biyu ne muka mai da shi ninki huɗu. Fa qala, sai ce rudduhu bi halihi, kuma da shi inda yake. Fa inna wadatahu mana anni lailata salati, taushi taushinsa ya hana ni tashin sallah da dare. Wa kana yanamu, ya zama yana bacci a hayanin wani lokaci ala saririn, bisa ga domin wanda aka ɗaɗɗaure da igiya. Irin gadon da nake ce wanda ake mashi da igiya, kamar nan gadon da igiya. Hatta ya wasu rubi jan biki, har in ya tashi akan ga haƙarƙare shi igiyar nan ga yana duka saboda rashin taushi, ga igiyar ga zane igiyar a cikinsa. Ta yi ta zama ya da Allah anhu lam yamtali yawm nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin annabi ya taɓa cika shi ba a ce ya koshi dan ba kan da dai walam yamussa walam yashku walam yabi shakwa ila walam yakussahu, bai taɓa daidaita shi kawan ƙararsa zuwa wani abu. Ka san wani abu ya dame ka, kan ce wani abu kaza ya dame ni, ya dame ni, to ba annabi ba, ba taɓa kai ƙara cewa wani abu ya dame ni. Wakana alfaqatu, annabi ya kasance shi talauci, rashin abu abu ilaihi, shi fi suna kan shi ya fi a shi na shi na walau sha'a an abu ilaihi ba gare shi minan gina daga wadata. In kana la yazallu ja'ian yalwi tula lailatihi, manzo Allah ya kasance yakan yini yana